Bayan na yi bidiyon nan na nuna mutane yadda za su na iya samun 5,000 zuwa sama a online a wani website, to mutane da yawa sun zo suna mun maganar, "Baka koya mana yadda za mu na cire kuɗin mu ba mun samu?" Wasu hankalin su ma ya tashi, sun riga sun yi rijista, to kuma suna so su sanya ake cire kuɗi. To ga yadda ake yi. Amma kafin mu fara, wanda bidiyon nan ya fara kallo bai san me ake yi ba, idan a TikTok kake kallo na, za ka ga na yi tagging ɗin bidiyon farko yadda ake rijistar website ɗin samun kuɗin, to za ka iya zuwa ka kalli bidiyon. Wanda kuma a Facebook suke kallo na, a saman bidiyon za ku ga link ɗin da za ku danna, za ku kalli bidiyon yadda ake rijista da kuma bayanin website ɗin baki ɗaya. Wannan website ɗin tsarinsa na cire kuɗi guda ɗaya ne, yana amfani da duk bayan kwana 7 mutum zai iya cire kuɗi sau ɗaya. Don haka idan ka shiga a dokar su ma za su faɗa ma, kamar yadda kuke gani ga ta nan dokar su, cewa mutum ba zai cire kuɗi ba sai bayan kwana 7, sai ran Juma'a. Ma'ana yanzu idan ka sa withdraw yanzun nan, to kuɗinka ba zai fita ba sai bayan kwana 7. Ma'ana yau, kamar idan yau muna Litinin, to Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kwana 7 bai kai ba, to sai kwana 7 ta kai, sannan bayan kwana 7 ɗin, first Juma'a da za a samu bayan kwana 7, to a nan kuɗin ka zai fita. Wannan ina faɗa muku mutane da yawa sun yi sun jarraba wa'inda na yarda da su kuma suna cire kuɗin su lafiya lau. Bayan wannan dokar, yanda ake cire kuɗi, matakin farko shine zaka saita profile ɗinka da account ɗin bankin ka. Yanda ake shine kamar haka.
Da fari, bayan kun shigo website ɗin kamar haka, a sama nan ɓangaren dama za ku ga madannai uku nan, sai ku danna su. A nan gefe za ku ga wata 'yar alamar mutum, alamar profile, to kowa sai ya taɓa ta. Sai mu danna gun da aka rubuta edit profile. Bayan ya buɗe, sai ku zo ƙasa, za ku ga gun da za a sa bank detail. Kamar yadda kuke gani a nan, ga sunan bankin da mutum zai zaɓa, sannan kuma a nan wajen ga account number sa. To sai ka sa sunan bankin ka da account number ka. Bayan ka gama cikewa, sai mutum ya zo nan ƙasa, sai ya rubuta password ɗinsa a nan wannan wajen. Sai ka rubuta password ɗinka na profile ɗinka kawai, sai ka taɓa update profile.
Yanzu bayan ka sa bankin ka wanda kake so ana sa ma kuɗinka, simple, baka da matsala, to yanda zaka cire kuɗi shine kamar haka.
Shi kuma yanda ake, mutum zai zo ya taɓa wannan madannan su ma dai haka. A nan jerin zai ga an rubuta payout, gashi nan na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, gashi nan payout. Bayan ya buɗe kamar haka, za ku ga a nan za ku ga kuɗin da kuka samu ko kuɗin da yake wallet ɗinku wanda kuka tara. A ƙasa za ku ga an rubuta withdraw. Wasu ba dole su ga wannan withdraw ɗin ba, amma ba matsala ba ne. Account ɗin mutum yakan yi kwana 1, kwana 2, yakan ɗan tara kuɗi kafin withdraw ya bayyana. To bayan withdraw ya bayyana, kai tsaye mutum zai danna nan withdraw. Kawai za ku ga ya kawo muku wannan bayanin, sai mutum ya taɓa yes. To shikenan, bayan mutum ya taɓa yes, yanzu kun ga wallet ɗin ta dawo 00. Bayan da tana da kuɗi, yanzu ta dawo 00, kuma withdraw ɗin ya ɓata. To don haka shikenan, yanzu withdraw ba zai ƙara bayyana mun ba har sai na tara wasu kuɗaɗe da suka cancanci a withdraw ɗinsu.
Da kuka gani, a haka ne ake cire kuɗi, ba shan wahala, ba ɓata lokaci. Allah ya taimake mu baki ɗaya, kuma Allah ya ba ku sa'a a business ɗinku.